واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيذل ويشقى ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci ta daidai ta gidan wannan talabijin mai albarka da muke kaddamar muku ko muke gabatar muku da shiri na karatun Alƙur'ani mai girma, ko kuma in ce kalmomin Ubangiji Subhanahu wataala a Hausance. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya wuce, kamar yadda muka saba, mukan fara bayani ne da abin da ya shafi hukunce-hukunce na kyautata karatun Alƙur'ani, wato tajwidi kenan a ainihin wato larabce. Kuma sannan sai mu karanta surar da ko kuma ayoyin da suka sauka za mu karanta, kuma yan uwa su bugo waya domin su karanta su ma. Sai dai kuma kamar yadda muka sha jin bayanai ko kuma ƙorafe-ƙorafe na yan uwa masu kallo, da fatan za su yi mana afuwa wajen ba da damar bugo waya ɗin akan lokaci. Insha Allah za a samu canji insha Allah cikin lokacin ko kuma darasin, yadda za a samu dama a dinga karantawa sosai yadda ya kamata insha Allah. Kamar yadda muka ɗauko bayani, muna bayani ne kan sifofi ko kuma yanayi na fitar harafai, wanda mun kammala bayani dangane da abin da shafi sifa ta waɗanda suke da kishiyoyi. Mun shiga kuma cikin waɗanda ba su da kishiyoyi, wato wannan sifofi guda bakwai na asafir da kalkala da ainihin wato lin da inhiraf da kuma at-takrir da at-tafashi da istitala. Waɗannan su ne harfai ko kuma sifofi guda bakwai da suke da ainihin wato ba su da kishiyantar juna, ba su da sifofin da suke kishiyantar su. Mun yi bayani dangane da abin da shafi sifa ta as-safir da kuma sifa ta qalqala, wanda insha Allah za mu ɗora bayani dangane da abin da ya shafi sifa ta ainihin wato al-lin da kuma al-inhiraf. Dan kan mu ɗauki lokaci da yawa, insha Allah za mu takaita kan sifofi guda biyu kamar da muka saba muke dan yin bayanin daidai gwargwado. Wannan bayani mukan yi shi ne dangane da waɗanda suke da ido cikin ainihin tajwidi ko kuma suke fara, ko kuma ɗaliban ilimi irin mu daidai gwargwadon mu ko daidai matsayin mu, don mu sami ainihin wato an samu yadda za a karanta Qur'ani ko an fahimci yadda za a karanta Qur'ani daidai da yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, ko kuma gwargwadon iko yadda mutum zai dai karanta insha Allah, kuma ya karanta ya dace insha Allah, ya karanta daidai yadda daidai gwargwadon ikon da zai iya karanta daidai din insha Allah. Muna fatan Allah ya mana wafaka kuma ya mana tarayya, ya tara mu gaba ɗaya cikin ladan gaba ɗaya. Sifa ta lin ita ce muka tsaya kanta. Da sifa ta lin, a larabcin aka ce lin ko allinu, wato abin da yake da sauƙi, ba shi da nauyi ko babu takurwa a tattare da shi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Taha, yake cewa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Lokacin da Annabi Musa Allah subhanahu wa ta'ala tura shi wajen Fir'auna, yake cewa faqula lahu qawlan layyinan, ko ga shi ne Fir'auna qawlan layyin, zance mai sassauƙa, mara ba zance mai abin nan ba, zance yadda zaka faɗa masa da tausasawa da sauransu. To haka su waɗannan harafai ko kuma wannan sifa, harafanta suna fita ne daga mafitarsu ba tare da nauyi ba, ba tare da wahala ba, zaka ji sun fita.
Wannan harafai guda biyu ne kadai suke tare da ita a cikin wannan sifa, su ne wawun da ya'un. Wawun da ya'un suna cikin harafan madda kuma suna cikin harafan lin. Lin wato akasi ake samu a wajen harafan madda. Asalin harafan madda ko kuma harafan waw da ya idan suka zo da ɗauri, abin da zai zo ya ɗaure su shine wasalin da ke cikin jinsinsu, jinsin wannan harafi ɗin. Idan aka ce jinsi, abin da ke daidai da wannan harafin, wasalin da ke tare da ita, ke biye da ita, ya kasance harafi ne na damma idan wawun ce, ko kuma wasali ne na kasra idan ya'un ce. Yawanci wannan shine asali. Lokacin da wawun ta zo da ɗauri, abin da zai biyo kafinta ya ɗaure ta to zai zama harafi ne mai damma. Idan ya'un ce zai zama harafi ne mai kasra. Misali bu ko ku ko kuma ƙi ko kuma bi. Duk wannan harafin da ya biyo kafin ya'un din mai ɗauri ko wawun din mai ɗauri, wasalin yana da jinsi, yana da dangantaka da wannan harafin da aka ɗaure. In zamma ce to wawun, in wawun ce zamma, in kasra ce ya'un, in ya'un ce kasra. To sai idan aka samu harafin wawun ko ya'un ya zo da ɗauri, amma wasalin da ya zo kafin su, harafin da ke kafin su yake ɗauke da wasali, wasalin da ke ɗauke shi fataha ne. A samu wawun fataha ta zo kafinta, a samu ya'un fataha ta zo kafinta, to sai su tashi daga harafan madda a daidai wannan lokaci sai su koma harafan lin, su koma ainihin wato harafan lin. A nan za su fita ne ba tare da wahala ba a mafitar tasu. Mana lokacin da suka tashi fita, farkon farawarsu za su zama ainihin wato alin, wasalinsu zai to da fataha ko ya ɗaure wawun ko ya ɗaure ya'un. Amma a ƙarshe sai kuma su koma ainihin kan siffan yadda suke asali. Misali a asali za mu ce bu, ɗaurin an ɗaure wawun da damma bu ko ku, aka je na ta fita ba wahala. Haka ma idan na ce bi, bi ko i ko ti, za ka ji yana fita, wasalin kai tsaye ke fita da harafin. Amma lokacin da ce bau, bau a farko na canza farkon wasalin daga wancan damma ya koma fataha, lokacin da ɗaure shi bau, bau, zaka ji da farko ba na madda ba ne ta asalin madda, lanil ne, saboda ɗaure shi da ne da fataha bau. Amma ƙarshe sai koma bau daidai da wancan na madda a ƙarshe. Na ce ku bau, duk da ƙarshe zaka ga sanda guri ɗaya. Bambanci su ne farkon su, farkon wasalin damma da kuma farkon wasalin fataha. Haka ma bait, bait, so bait, zaka ji harafin kawai yana fita ba ta da wani wahala ba. Lokacin da kake faɗa harafin iskarsa ta zo ta fita tare da shi ba tare da wahala ba akan mafitarsa, ko ba tare da nauyaya ba akan mafitarsa. Wannan a taƙaice shine ainihin wato harafan lin guda biyu suna fita ne da sauƙi akan mafitarsu ba tare da wahala ba. Lokacin da iska ta taho daga cikin huhunka ta taho za ta ɗaure su, tana ɗaure su za ta fita tare da su ba tare da wahala ko nauyi ba. Wannan su ne a taƙaice harafan lin, wawun da ya'un. Su ne malike cewa wa wallinu wawun wa ya'un sukina wanfataha qablahuma. Wawun wa ya'un sukina wanfataha qablahuma. Wawun da ya'un idan suka zo da ɗauri a harafin da ke kafin su ya zo da fataha, sun zama an samu harafan lin. Misalin Quraish, bait, khawf, qaum. Wannan su ne harfan lin. Watakila idan muka zo kan madda ta lin, bayani akan maddan lin, insha Allah za mu ƙara bayani daidai gwargwado insha Allah. Sai sifa ta biyu, sifa ta al-inhiraf. Ita inhiraf Ita ma harfanta guda biyu ne. Ita kuma takan kasance ne lokacin da za ta fito, harafi zai fito, sai ya tarar da ko iskar ta zo ta tarar da harshe ya rufe inda za ta fita. Saboda haka dole a lokacin tana buƙatar wata mafitar ko wani wajen da za ta samu ta saɗaɗa ta fita. To saboda haka wannan canzawar da sautin zai yi daga ainihin gurinsa zuwa ga wani mafitar, wannan shi da ake ce da shi inhiraf, wato gefantuwa, ya canza ainihin direction ɗin da ya to zuwa ga wani wajen. Misali lokacin da ce al, al, domin harfin dama guda biyu ne kawai, lamun da ra'un. Al, lokacin da ce al, harshe na ko kan harshe na ko tsinin harshe na zai daga sama ya taba kwaroron baki na sama wajen handa ko gadda ta sama. Saboda haka a lokacin da ya zo ya makale haka, iska za ta taho, amma za ka ga cewa tsakanin gefen harshe da gefen harshe na nan a buɗe yake. Al, nan da nan za ka sun buɗe. To lokacin da iska ta taho daga ainihin wato huhunka, tana zuwa idan ta tarar nan ɗin ya riga ya rufe, ya taɓa nan sama, ya makale da shi, to sai ta karkato ta fita ta nan, ta fita nan, wato sai iska ta fita ta gefe da gefe tsakanin ainihin wato harshenka. Saboda haka al, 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 za ka ji iska ta nan ta fita, ta nan ta fita. Saboda haka wannan shine inhiraf. Wani lokacin zaka wani yakan ƙoƙari ya karkatar da harshensa ko a zaton ko ainihin wato mafitar ce, ko da ke da yawa daga cikin littattafai idan suka zo sai suna bayani ne kan cewa har ainihin wato makaraj din ne ke karkata, sai kuma a samu al-inhiraf. Wanda idan mutum ya tsaya sosai ya karanta kuma ya duba wasu littattafai zai ga cewa ainihin wato ainihin inhiraf shine canzuwar direction din ko inda iska take fita daga mafita, sautin ke fita daga mafitarsa ya zuwa ga wata mafitar. Wannan shi ake kira da ainihin wato al-inhiraf, gefantuwa a Hausance. A harafin ra shi ma na ciki. Shi kuma harafin ra ya sha bamban da harafin lam wajen fita. Lokacin da ya zo zai fita daga ainihin wato mafitar, madadin kamar na lamun ya fita ta gefe da gefe, shi kuma zai fita ta tsakiyar harshe din ne da kuma saman baki. Domin idan ka ce r, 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 za ka ji gefen harshenka nan da nan yana taɓa saman bakinka, yana taɓawa r, r, r. To lokacin da iska ta to kuma zai tarar da a daidai nan, duk da gurin ya ɗan takura, amma zai tarar da akwai ƙofa da zai samu ya fita a gurin. Kaga madadin ya fito gaba ɗaya sai ya matse, sai ya fito ta tsakiya. Wannan inhirafin bai kai na lamun ba. Saboda haka ra ba inhirafin ta bai kai na lamun ba. Wani a takaicen takaicewa shine ainihin wato sifa ta al-inhiraf. Saboda kan mu ɗau lokaci kuma masu kallo da sauraro a ba su dama su bugo don su karanta abin da muka yi daidai na karatu, kuma Allah ya ba mu ladan tare gaba ɗaya, wanda kuma ne kuskure sai Allah ya muna fatan Allah ya yafe mana ya kuma ƙara mana ilimi daidai gwargwado da za mu iya bayani daidai gwargwado insha Allah. Ba tare ɓata lokaci ba za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma a wani lokaci na gaba da za mu ɗora kan wannan sifofi da suka rage mana guda biyu na attafashi da kuma istitala insha Allah. Daga nan sai mu yi sallama da kuma sifatul huruf, mu shiga wani abun kuma ko kuma wani ainihin mawdu'in kuma daban. Mun tsaya akan sura ta 92 daga sama idan ka ɗauko irge. Yanzu za mu shiga sura ta 91 insha Allah. Zan karanta kuma daga nan insha Allah masu kallon mu da sauraro ƙofa a buɗe take da za a bugo waya dan a karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Wannan ita ce sura ta Surat Shams, kuma sura ta 91 kamar da na faɗa daga jerin ko kuma kamar da yake a rubuce daga jerin surori na Alƙur'ani daga sama. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu a yanzu ƙofa buɗe take da za a kira kuma a karanta insha Allah. Na ga kafin a ainihin mu samu kira din zan kuma maimaita mana karatu din insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Na gani da watakil sura ta Shams ba marasa watakil bayani dangane da abin da shafi tajwidi ba. Kamar yadda muka bayani a ɗinkin baya, ainihin wato dangane da abin da ya shafi kalkala ko kuma fitar ainihin wato harf wajen wa nafsin wa ma sawaha, wa nafsin wa ma sawaha. Yawanci a Hausa ba mu da fa, sai a ƙoƙari a furta fa yadda ya kamata, wato ta fito daga ainihin wato ƙasan haƙora na sama da kuma cikin labba na ƙasa. Wa naf, wa naf, tare da iska kuma ta gudana tare da ita. Wa nafsin, wa nafsin wa ma sawaha. Fa alhama fujuraha wa taqwaha qad aflaha. Aiwa, wajen qad aflaha, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Anan harfin dal yana ɗauke da kalkala. A wajen ruwaya ta Warsh da ya ce qad aflaha zai ba shi fataha kai tsaye. Idan kana karanta da ruwayar Hafs, kada ka ba shi fataha kai tsaye, domin za ka tashe shi daga kan ainihin wato ainihin yadda yake ka koma wata karatun daban. Qad aflaha, kada ai mubalaga ainihin wato a zurfafa wajen yin kalkala din ta yadda za a ɗauke ta daga ainihin inda take a bata wani wasali na daban. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat thamudu, a wajen kadzabat thamudu a kula izhar ta a nan ta'un ɗin bayyana ta za a yi. Kadzabat thamudu bi tagwaha, kar a shigar da ta'un cikin sa. Kadzabat
كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها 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 وسقياها. Kada a bata damma khalisa. Yawanci in mutum yana bibiyar musamman karatun yara waɗanda bakinsu bai gama abin nan ba, za ka ji sun ba da karatun gaba ɗaya kan ko kafin ɗin sun mai da ita damma, su ce wasuƙu wasuƙu yaha, wasuƙu wasuƙu yaha wasuƙu yaha. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Ita ma kar a ɗauke ta gaba ɗaya a maidaita da yawa. Wannan mutum yana sauraron karatu zai ji na wasu da suna karanta qaf a nan gurin, ita ma sai su ba ta ainihin wato damma khalisa. Wannan shi ma ainihin wato kuskure ne na wajen karatu, a karanta ta da ainihin wato tun da ɗauri ta zo da shi ba za a ba ta ainihin wato wasali na damma ba idan aka zo karatu. Wala ya khafu uqbaha, ɗauri ta za a yi kuma a kalkalata a yi kaɗa ta lokacin da ta fita daga mafitarta. Wala ya khafu uqbaha, wala ya khafu uqbaha. Bismillahir rahmanir rahim. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. Anan والشمس mimun ɗauri ta zo da shi saboda ka izharin za a bayyanar da mimun ɗin yadda ya kamata, yadda ta zo da shi a bayyana da ita sosai. Washamsi wa duhaha, washamsi wa duhaha. Wani zai karanta wajen fadar mimun ɗin sai ɗan yi gunna haka, washamsi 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 wa duhaha wal qamari idha talaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wan nahari idha jallaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha wal layli idha. Idan muka kalli wal layli idha yaghshaha, za mu ga karatun da muka yi ko kuma bayanin da muka yi daidai dan lokacin da ya wuce kaɗan. Mun yi bayani akan lin, madda ta lin, ko kuma in ce harafin lin. Harafin lin shine muka ce ya'un ta zo da ɗauri amma harafin da ya zo kafin ta zo da fataha. Gashi a wajen wallaili mun sami ainihin wato, ko in ce mun samu harafin allin ya zo, shine ya'un, kuma abin da ya zo kafin sa fataha ne. Saboda haka sai a ɗaure shi daidai gwargwadon jabi a wuce. Wallaili idha yaghshaha, wallaili idha, wallaili idha yaghshaha, wallaili idha yaghshaha. Was-samaa'i wama banaha, was-samaa'i wama banaha, wal-ardi wama tahaha, wal-ardi wama tahaha, والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها. A kula da yadda lamun ɗin take fita. Lamun ce mai ɗauri, saboda haka tana taɓawa an aka ɗaure ta a sake ta, kada a ɗaure ta ko kuma a bata shidda a gurin. Fa'alhamaha, فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث. Kada a rufe baki gaba ɗaya. Idin ba. Za ka bar wata ƙofa kaɗan lokacin da kake faɗa ainihin wato iqlab na ba a nan gurin. Idin ba. Idin ba'atha ashqaha. Idin ba'atha ashqaha. Faqala lahum rasulullah. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها. ولا يخاف عقباها. إن شاء الله na gama da sauran lokaci za mu tsallaka mu faɗa cikin sura ta 90 insha Allah, surat al-Balad, ita ma kuma makaranta ta kafin ci gaba da karantawa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha al-balad. La uqsimu bihadha al-balad. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين. ولسانا وشفتين. ولسانا وشفتين. ولسانا وشفتين. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة.
فلاقتحم العقبة. فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. فك رقبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. عليهم نار مؤصدة. Alhamdulillah, wannan ita ce sura ta Albalad. Kuma idan masu kallo da sauraro suka yi la'akari sosai, za su ga ainihin wato bayanin da muka yi ɗan kafin lokaci kaɗan da ya wuce a kan abin da shafi harfin lin da kuma al-inhiraf, ko kuma sifa ta lin da al-inhiraf, za ga sun bayyana a cikin wannan sura da ɗan dama kaɗan, musamman tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala nani. Na'am, Malama Zaituna daga Ghana. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان.
Na'am, min ash-shaytanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها.
Malama Zaituna, ki ce wa nafsin wa nafsin wa ma sawaha.
ونفس وما سواها.
Malama Zaituna, gashi karatun kina da daɗi kuma kin ɗauko karatu mai kyau, sai dai kuma na ji ta katse, wataƙila ko harkan network ne ko abin nan. Amma dai wa nafsin wa ma sawaha, wa nafsin wa ma sawaha, kar ki sa masa shidda akan wannan nunun din. Sannan wal ardi, wal ardi ya sha bamban da wal laili. Lokacin da kika ce wal laili, saboda zuwan shidda akan wannan lam ko idgamin da aka yi na lam shamsiyya, to zaki ce wal laili, ki ji da ƙarfi. Amma a wajen wal ardi, lamul kamariya ne, ana faɗinta a zarinta a bayyana ta kai tsaye.
Wal ardi, wal ardi, ba za ki ji nauyi akan bakinki ba lokacin da kike faɗanta da ɗauri ɗin, kike ɗaure wannan lamun ɗin. Wal ardi wa ma tahaha ya sha bamban da wal laili idza yaghshaha. Haka wa nafsin wa ma sawaha, ka a ce wa naf wa la, wannan kuskure ne. Wa nafsin wa ma wa nafsin, nun tana da fataha ne kadai, ba ta da nauyi a kanta, ko kuma ba idigami tare da ita ba, shigar da wani harfi cikin ta ba. Wa nafsin wa ma sawaha. Muna bayani dangane da surat albalad, ainihin wato hurufin lin da suke cikinta, musamman tun daga dan ce alam naj'al lahu ainain, ainain. Idan mai karatu ya ko kuma mai sauraro ya kula sosai lokacin da na zo ce alam naj'al lahu ainain. Malama Ummu Abdullah daga Saudiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى.
Sa'yakum lashatta.
سعيكم لشتى.
Kake kaurara ta'un din, ki sake ta ta lashatta.
لشتى.
Aha.
لشتى. فأما من أوتي
Fa amma man a'ta.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى.
للعسرى.
وما لليسرى.
للعسرى بالعين
للعسرى.
نعم. وما يغني.
وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
وإن لنا للآخرة والأولى.
وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى.
فأنذرتكم نارا تلظى.
فأنذرتكم نارا تلظى.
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 Lamun ɗin karki kumbura, karki kaurara shi lamun ɗin saboda zuwan za a gabansa. Za ɗin kawai zaki kaurara. Talazza.
تلظى. لا يغني لا يصلحها إلا الأشقى.
La yasla. La yaslaha illa al-ashqa.
الذي لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى
Haka ne. Haka ne.
وسيجنبها الأشقى
وسيجنبها الأتقى.
وسيجنبها الأتقى.
أتقى.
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 الذي يؤتي ماله.
الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Masha Allah. Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa kuma Allah ya sa karatunki albarka. Na san ba surar Shamsi muka yi ba, ba suratul Layl muka yi ba, to amma na san da yake kina bibiya, masha Allah, Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa. Na jin shi sa kika biyo suratul Layl. Sai dai a wajen wa mali ahadin indahu, wa mali ahadin, wa mali ahadin indahu, ha kake daure ta, wa mali ahadin indahu min ni'mat, wa mali ahadin indahu, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Kuma sannan abin da zaki kula da shi wajen karatunki, barakallahu fik. Na'am, malama Sabira daga Saudiya, bismillah.
Hello?
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون عن النبأ
Malama Sabira, muna can kasa, muna kasan amma ba mu zo ba tukun. Ko dai ki karanta suratul Balad ko ki muke karanta suratul Shams, ko dai wa shamsi ko na'am, suratul Shams wa shamsi ko kuma ainihin wato la uqsimu bi hadha balad.
والشمس وضحاها. لا أقسم بهذا البلد.
Eh na'am, bismillah. Wataƙil to da abin nan layin ya abin nan kana manta. Malama Ummu Abdullah, wa barakallahu fik. Idan harafi ya zo mai wanda ake kaurara shi, harafin da kafinsa ya zo kafinsa idan ba na kaurara ba ne, ba za a kaurara shi ba. Kan misali wajen talazza, la fa'anzartukum naran talazza, naran talazza, lamun ba a kaurara shi a nan gurin. Lamun wani lokacin a kaurara shi idan ya zo da dalilin kaurara, wani lokacin ba za a kaurara shi ba. To kamar nan lamun ba za a kaurara shi ba, amma ainihin wato azza harafi ne da da'iman ana kaurara shi, saboda haka sai ke kaurara shi amma ki bar lamun din. Fa anzartukum naran talazza. Na'am, malama Sara daga Saudiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad khalaqna al-insana fi kabad.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Laqad khalaqna al-insana fi kabad.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب
An lan yaqdira.
أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا.
يقول أهلكت مالا لبدا.
يقول
أهلكت أهلكت.
أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين
ألم نجعل له عينين.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم
فلاقتحم العقبة.
فلا اقتحم العقبة.
فلاقتحم العقب حمل.
فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم
أو إطعام في.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكين ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة.
ما شاء الله.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
عليهم نار مؤصدة.
عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.
Allah ya miki albarka malama Sara, Allah ya sa miki albarka cikin karatunki, Allah ya sa ki faka. Idan mai kallo da sauraro sosai ya bi karatun wannan yarinya, karatunta masha Allah, lakin abin da ya rage mata na tajwidi ne da sauransu. Ummu Raihan, bismillah daga Najeriya, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد
La uqsimu bi hadha albalad.
لا أقسم بهذا البلد.
Wannan lamun ɗin karke karkata ta ko'ina. La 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 uqsimu.
لا أقسم بهذا البلد.
جميل.
وأنت حل بهذا البلد.
وأنت حل.
وأنت حل بهذا البلد.
وأنت حل بهذا البلد.
وأنت حل بهذا البلد.
نعم.
ووالد وما ولد.
ووالد وما ولد.
ووالد وما ولد.
ووالد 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 وما ولد.
ووالد وما ولد.
Ki kalli ainihin wato ووالد ووالد وما ولد.
لقد ووالد وما ولد.
Na'am.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Na'am.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Na'am.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Ahlaktu tana fitowa ne daga can ƙasan ƙirji. Ahlaktu ahlaktu.
يقول أهلكت مالا لبدا.
يقول أهلكت مالا لبدا.
يقول أهلكت مالا لبدا.
جميل. نعم.
أيحسب أن لم يره أحد.
نعم. نعم. ألم.
ألم نجعل له عينين
نعم.
ولسانا وشفتين.
ولسانا ولسانا وشفتين.
ولسانا وشفتين.
Ki idgamin ki ce walisanan walisanan
والنجدين.
walisanan. Na'am.
ولسانا وشفتين.
La la. Walisanan walisanan wa shafatayn.
ولسانا وشفتين.
Wato ba za ki izharin wannan nunu din ba, nau a'a nau, ki shigar da ita cikin wawun din ta ƙarshen.
نعم.
Walisanan wa walisanan wa shafat.
ولسانا وشفتين.
A'a, har yanzu dai.
ولسانا وشفتين.
Na'am. Wa dai.
وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة.
Afwan malama, na san ta yanke abin, amma dai lokacin da kika zo idgami na walisanan wa shafatain, wannan nunu din da ta zo da tanwini lisanan wa, sai ki shigar da nunu din da take a ɓoye mai ɗauri cikin wawu din da ta zo gabanta, walisanan wa shafatain. A lokaci ya riga ya yi mana halin nasa, insha Allah sai mu bari sai a darasi na gaba sai mu dora insha Allah, kuma mu ci gaba da kakan surar da muka tsaya. Daga nan nake cewa ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za a tara a lokaci na gaba. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا